Des sanctions ont été prononcées contre le Niger. Et des sanctions dures, qui en fait ne sont pas destinées à durer dans le temps.
Patrice Talon kenan, shugaban ƙasar Benin, a yayin da yake amsa tambayoyin 'yan jarida a gurin wani taron manema labarai, inda 'yan jarida suke tambaya sa bisa ga abubuwan da ya shafi matsaloli da ke tsakanin ƙasar ta Benin da kuma ƙasar ta Niger, musamman ma abin da ya shafi rufe iyakoki da kuma sauransu. Hakan yasa muka nemi jin ra'ayin wasu 'yan ƙasa.
Shugaban ƙasar Benin Chad Talon ya hito yana ta wasu maganganu. Wannan maganganun nan suna nuna da tun can baya mun gane da Talon dama mutum ne wanda bai da lahiya. Tunda in ba rashin lahiya ba ta zakuwa ba yiwa ƙasa kamar Niger. Kai Talon, duk lokacin nan da kai an ka tai an ka haɗa kai. Yau arzikin Niger da ya ɓaci can babu wanda ya san iyakar sai Allah. Kuma shi ai Talon shi ya hana ma ƙasar ga ta Niger har magani shi hito ta hanyar Benin. Kenan yau ya hito yana zancen da a raba 'yan ƙasar Benin da 'yan ƙasar Niger. To shi da Talon, kai da ka biɗi ma 'yan ƙasar Niger a kashe su. Tunda zancen yaƙin nan da sun ga ɗauko harin, ai shi Talon da gaske na ɗauko yaƙin nan. Kuma da gaske yi, kawai Allah ne abbai ba sa ba. Tunda mun san da harka ba ai ta bisa gaskiya ba, duk abin da an ka tsara bisa ƙarya sai an dawo bisa gare shi. To shi mu harin yau Talon kaga ya dawo. Tunda lokacin na ai duka commerçant wa'yan na Niger duka sun ƙara aikin port ne. Kayansu sun hito sun ka nan ga bakin iyaka da mu. Talon ya ba da umarni ya ce duka a hana mu shiga ƙasar ga. Har su zo su kashe 'yan Niger, yalla na san sai su gadi arzikin ko. To kenan wannan sabbatu da Talon hito yana yi, gaskiya mu da 'yan ƙasa bai ba mu tausayi. Tun da yau halin da Benin ta shiga, Talon Niger na so ta shiga cikin wannan hali.
To lissahin nan da tun kakin ya shiga gaba ya yi magana ne kamata ya yi shi. Mu duk 'yan Afirka ne, mu zama 'yan uwa guda uba guda. Mu abun da ka za mu yi mu dai yanzu inda yana so a aiki tare, kuma abun da maganan da ya yi ba saboda su dawo shi, saboda ƙasar shi, ba kasan shi ya shiga kaka ne. Halin kaka ne tun da wanga commerçant in namu na 'yan kasa sun doko ba su nan ga aika kayan a porin Cotonou. Mutane suna nan ga halakawa ba su ganewa kenan hutan da yi wallahi ba saboda Allah ya shi. Masala ne ya samu tun da bai nan gashin daɗi ne. Abun da ya kamata mu inda yana kishin kashe shi ne da ya kamata, bai kamata ya bi sunan sai dawo ya zo yake shi Benin yake ya buɗe iyaka kuma ya tambayi gafara. To wannan za a gani shi wannan kuma ba mu cewa wannan mutum na yawa shugaban mu za su gani yanzu za su aiki da shi, tunda mu iyaka muna goyon bayan shugabannin mu, tunda yau duk abu da muke cikin in daɗi ne in komi ne su ne. Kenan ba wanda ya isa shiga gaban gwamnati. Kenan mu a nawa ra'ayina shine nake hodi, inda yana son sulhuntawa, yana so a gane juna, ya zo Niger ya tambayi gahara duk 'yan ƙasar Niger. Na san mu Niger, na san ƙasashen musulmai ne, tana yiwa a gafarta mishi kuma a ci gaba da aiki tare da shi. Mai mu abun muke so gare shi, kai kawo zancen sai da yawo, kai kawo zancen Benin da Niger wanda ana yi aiki da shi.
Ƙasar ta Benin dai tana cikin sahun ƙasashe na farko da suka kakaba ƙasar ta Nijar takunkumai da kuma rufe iyakokinsu, abin da ya janyo tsaikon cimaka wanda ke shigowa cikin ƙasar ta Nijar tun dai bayan juyin mulki ranar 26 ga watan Julin shekarar 2023, duba da cewa duka yawancin cimakar da ke shiga ƙasar ta Nijar yana biyowa ne ta hanyar gabar tekun na ƙasar ta Benin.